Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a ma sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Dubban ɗaruruwan rokoki da aka riƙa cillawa daga Gaza zuwa Isra'ila sun sa miliyoyin Yahudawa sun riƙa guje-guje neman mafaka a tsawon rana. A yau Lahadi, 'yan sandan London sun ce sun ƙara tsaurara matakan tsaro a sassan birnin sakamakon harin da Hamas ta kai akan Isra'ila. Hukumomin Indiya sun sanar a yau Lahadi cewa akalla mutane 77 ne aka tabbatar da sun mutu sakamakon ambaliyar ruwa a arewa maso gabashin ƙasar.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa dubban mutane a jihohin Adamawa, Benue da Taraba sun ƙauracewa matsugunansu saboda fargabar yiwuwar aukuwar ambaliyar ruwa bayan da aka buɗe madatsar ruwan Lagdo da ke ƙasar Kamaru. Bayan haka za ku ji cewa wani rahoto da Bankin Duniya ya fadda mai cewa darajar Naira ta ragu da kashi 40 cikin 100 tun daga tsakiyar watan Yunin da ya gabata ya janyo mabambantan ra'ayoyi a tsakanin masana harkokin tattalin arziki da 'yan Najeriya.
Abin takaici shine gaskiya ne kwanakin bayan nan cewa babu kuɗin ƙasa da ya lalace irin kuɗin Najeriya cikin ƙanƙanin lokaci. To gaskiya wannan abu ne muhimmi a wurin tattalin arziki.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Sannan za mu kawo muku rahoto akan wani taron ƙungiyar limaman ƙasar Ghana da aka yi a birnin Kumasi, inda suka nanata yin kira ga al'ummar Ghana da su kaucewa duk wani abu da zai sa sojoji su karɓi mulki a ƙasar.
Wannan lamari ba Ghana ba, Ghana mu mu ya buɗe, muna aiki da constitution kowane lokaci. Bisa wannan zance mu ba ta wannan muke ba, mu muna neman haɗin kan Ghana ne da kuma cin gaban Ghana.
Babban jami'in soja Flight Lieutenant Musharuddin Sadiq Maiga kenan, ɗaya daga cikin mahalarta taron. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Lahadi a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Matasa a Duniyar Gizo, wanda ya duba batun ba da mahimmanci wajen yin nazari mai zurfi kafin wallafa labarai a yanar gizo. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Dubban jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Dubban ɗaruruwan rokoki da aka riƙa cillawa daga Gaza zuwa Isra'ila sun sa miliyoyin Yahudawa sun riƙa guje-gujen neman mafaka a tsawon rana. Adele Rima, wani mazaunin Kibbutz Nirim kusa da kan iyakar Gaza, ya bayyana yadda lamarin ya faru.
After at least 7 hours of being locked down in our safe rooms, the IDF finally arrived and started going through the
Adela ta ce bayan kulle kanmu na sa'o'i akalla 7 a ɗakunan da muka ɓoye, a ƙarshe IDF sun iso. Suka riƙa bi kowane gida ɗaya bayan ɗaya a Kibbutz, sako da sako, sai da suka bincike komai. Mai magana da yawan ƙungiyar ta Hamas ya ce an ɓoye Yahudawa a bututun mashigar ƙarƙashin ƙasa a Gaza. Mai magana da yawon Hamas ɗin ya ƙara da cewa harin mai da martani ne ga rashin mutunta masallacin Al-Aqsa da yawan hare-haren da Yahudawa 'yan kamauri zauna ke kaiwa akan Falasɗinawa. To sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi gargaɗin cewa Hamas za ta yi bawa aya zaƙinta.
מהבוקר מדינת ישראל נמצאת במלחמה. היעד הראשון שלנו הוא קודם כל לטהר את השטח מכוחות האויב שחדרו פנימה ולהשיב את הביטחון והשקט.
Tun safe Isra'ila ke fagen daga, gurinmu na farko shine mu share wurin daga waɗanda suka gurɓata shi, mu kuma maido da tsaro da natsuwa a yankunan da aka kai wa hari. Guri na biyu shine mu tabbatar da makiya sun ɗanɗana kuɗarsu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a cikin jawabin shi na duk rana a jiya Asabar cewa 'yan ƙasar Ukraine na jimamin abin da ya faru a Isra'ila, inda aka harba dubban makamai masu linzami a sararin samaniya. Mutane da dama suka mace bisa kan tituna. Ya ce matsayinmu a bayyane yake cewa duk wanda ya aikata ta'addanci a ko'ina yake a duniya wajibi ne ya girbi abin da ya shuka. A wata sabuwa kuma, wata mata ya shekaru 27 da jaririnta na daga cikin gomman mutane da suka ji rauni a wani harin da Rashin ta kai akan Kherson na ƙasar Ukraine, kamar yadda gwamnan yankin ya sanar a jiya Asabar. Masu binciken laifuffuka na Majalisar Ɗinkin Duniya sun isa ƙauyen Rosa na ƙasar ta Ukraine, inda wani makami mai linzami da Rashin ta harba a wannan makon ya kashe mutane 52 a daidai lokacin da mutane ke zaman makokin mutuwar wani soja.
To madalla, kafin ku ji ƙarshen labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu.
Buɗe madatsar ruwan Lagdo a ƙasar Kamaru ya sa dubban mutane a jihohin Adamawa, Benue da Taraba da ke Najeriya barin matsugunansu saboda fargaban fuskantar ambaliyar ruwa. Hukumar agajin gaggawa ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa ambaliyar na dab da shafar ƙarin wasu jihohi a arewaci da kudancin ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Hassan Maina Kaina na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
From NEMA is that the agency has been alerted on the sudden increased inundation of riparian communities and farmlands.
Darakta janar na hukumar ba da agajin gaugawa ta Najeriya kenan, wato NEMA, Mustapha Habib Ahmed, ke magana yayin wani taron gaugawa na masu ruwa da tsaki a nan Abuja, inda ke bayyana cewar an ankarar da hukumar tasu akan karuwar tarwatsewar jama'a da gonaki a gabar kogin Niger a jihohin Adamawa, Taraba da Benue a cikin sa'o'i 48 da suka gabata. Wannan bala'i kuwa ya biyo bayan buɗe madatsar ruwa ta Lagdo da ke makwabciyar ƙasa Kamaru, abin kuma da ya haddasa ɗaiɗaicewar al'ummu da dama masu yawan gaske.
And has resulted in the displacement of several inhabitants of the affected communities.
Bugu da ƙari, hukumar ba da agajin gaugawa ta Najeriya ta kuma gargaɗi ƙarin wasu jihohin a Najeriya da su zauna cikin shirin kota kwana, domin wannan ibtila'i ka iya shafar su kowane lokaci daga yanzu. Jihohin kuwa su ne Nasarawa, Kogi, Anambra, Edo, Delta da Bayelsa. Kasancewar ruwan na haɗuwa a mahaɗar kogin Niger da kogin Benue ya kuma nausa zuwa kogin Atlantika ta shiyar Niger Delta. A don haka hukumar NEMA na ankarar da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi da lalle a sa ido a kuma zauna cikin shirin kota kwana domin kaucewa wannan babban bala'i. Injiniya Dr. Hussaini Hassan kwararre ne akan sha'anin noma da harkokin madatsin ruwa.
Irin waɗannan abubuwa na release dam da yake faruwa daga Lagdo Dam na Cameroon yakan faruwa ne a kowane shekara. Ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai. Akwai abin da ake kira buffer dam. Akwai reservoirs waɗanda matattarar ruwa ne na musamman wanda dama za a shirya su domin jiran tsammani. Idan ka je wurare kamar Gongola River, wanda ruwan nan in ya zo yana shiga wa'yansu daga ciki, maimakon ya zo ya fada kogin Benue ya zo ya dinga share jama'a, yawansa ya kamata ya fada a irin wayannan reservoirs din da buffer dam domin ya rage masa ƙarfi. Sannan akwai abin da ake kira water regulating structures. Duk inda ruwa yake fita daga jikin babban kogi, ya kamata a zaɓi wayansu daga ciki a yi musu wani madatsa na musamman wanda zai sa su tafi ko kuma zai hana su tafiya. In ana buƙata a saushi, in kuma ba a buƙata a rufe. To shine ake kiran water regulating structures. Akwai kuma water control gate. Shi ma makamannin wancan din ne, amma shi nashi ana yin shi ne don musamman ruwa wanda zai zo ya ci dajikan nan ya damu jama'a, kuma a ƙaramin lokaci ruwan nan ya zo ya zirare. To control gate zai iya maganinsa domin a yi amfani da shi da wancan buffer dam da na faɗa na farko domin noman rani da kuma ruwan sha, da kuma har ma wannan buffer dam ɗin da sauransu za a iya yin lantarki ma da shi.
To ko yanzu wani mataki ya kamata su al'ummar da ke wannan yanki su ɗauka?
Akwai abin da ake cewa residual moisture cropping, wato in ruwa ya zo ya malale ya koma, akwai matakan da mai noma kuma zai ɗauka. Wayannan ababen da kuma zai iya shuka kuma su ɗaure a wayannan wuraren su ne kamar rogo, Irish potato, wata dawa da ake kiranta wai masakwa. Ita kawai za ka yi nazarin ta ne idan ka shuka inda ruwa ya janye. In dai taɓo-taɓo ne wurin, baka buƙatar noma, baka buƙatar taki, baka buƙatar komai.
Injiniya Dr. Hussaini Hassan. Hukumar ta NEMA ta ce ambaliyar ruwa ya kashe sama da mutum 28, kazalika sama da mutum 48,000 ne wannan bala'i ya raba da gidajensu a cikin sama da mutum 100,000 da suka fuskanci ja'ibar ambaliyar ruwa a wannan shekara a Najeriya. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
Madalla a gaida Hassan Maina Kaina. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniyar.
Da sanyin safiyar yau Lahadi ne wani ɗan sanda ya buɗe wuta kan wasu Yahudawa 'yan yawon buɗe ido a birnin Alexandria na ƙasar Masar, inda Yahudawa biyu da Bamasare ɗaya suka mutu har lahira. Mutum na huɗu ya tsira da rauni a lamarin.
Daga bisani dai an cafke ɗan sandan da ya yi harbin. Wata majiyar tsaron ƙasar ta Masar da kamfanin dillancin labaran Reuters ya jiyo ta ce ɗan sandan ya ce ya kasa kamewa ne bayan da aka takale shi, inda ya riƙa harbi kan mai uwa da wabi cikin dunduzan 'yan yawon buɗe idon. Kisan da ya zo a daidai lokacin da ake cike da mamakin harin da ƙungiyar Hamas ta kaddamar akan Isra'ila. A shekara ta 1979 ne Masar da Isra'ila suka sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya, amma kullatar kin jinin Yahudawan ya ci gaba da karuwa da yin kamari a ƙasar ta Masar. A yau Lahadi 'yan sandan London sun ce sun ƙara tsaurara matakan tsaro a sassan birnin sakamakon harin da Hamas ta kai akan Isra'ila. 'Yan sandan birnin na London sun rubuta a shafin sadarwar zamani cewa suna sane da abubuwa da dama da ke da alaƙa da rikicin da ake fama da shi yanzu haka a Isra'ila da yankin kan iyakar Gaza. Sanarwar ta ce lamarin ya sa an ƙara baza ayyukan patrol ɗin 'yan sanda a lunguna da saƙon birnin London domin ganin komai a fili da kuma kwantar da hankulan al'ummomi. Ministan cikin gidan Birtaniya Suella Braverman ya ce babu fatar, wato babu wata kafar amincewa da duk wani irin nau'i na ƙin jini ko kuma kambama ayyukan ta'addanci a titunan Birtaniya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake leƙa ɓangaren rahotanninmu. Bankin Duniya ya wallafa wani rahoto a ƙarshen wannan makon da ke cewa tun daga tsakiyar watan Yunin da ya gabata na wannan shekarar darajar Naira ta ragu da kashi 40 cikin 100. Wannan ya nuna cewa Naira ta zama kuɗi mafi lalacewa a cikin kuɗaɗen da ake kasuwanci da su a ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara. Amma masana tattalin arziki sun bayar da ra'ayoyi mabambanta, inda wasu ke cewa rahoton bai musu daɗi ba, wasu kuma na cewa akwai abin dubawa. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta aiko mana da wannan rahoton.
Bankin Duniya ya nuna cewa raunin da ya faru da Naira ya samo asali ne daga matakin da babban bankin ƙasa ya ɗauka na cire takunkumin kasuwanci a kasuwannin gwamnati, wanda ya nuni da cewa daidaiton farashin kasuwannin musayan kuɗi ya ƙara matsalolin hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. Rahoton ya ce tun daga wancan lokaci Naira ta faɗi daga 473 da kobo 83 a matsayin canjin dala ɗaya zuwa kusan naira 800 a canjin dala ɗaya a hukumance. A cewar Bankin Duniya, bambancin da ke tsakanin daidaiton da farashin naira ya yi a hukumance ya kasance ne daga watan Maris na shekara 2020 zuwa watan Yuni na wannan shekara ta 2023. Ƙwararre a fannin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa Shu'aibu Idris Miƙati ya ce wannan rahoto abin dubawa ne.
Bayanin Bankin Duniya abin mamaki ne, ba don komai ba, masu saurare da kuma duk wanda yake bibiyan maganganun da Hukumar Lamuni ta Duniya da Bankin Duniya sukan fitar a game da yadda muke hada-hadan cinikayya da ƙasashen ƙetare, ba za mu manta da cewa sukan matsa a daina samun kasuwa kala biyu, akwai ta gwamnati, akwai kuma ta gefe. An samu gwamnatin da ta zo sa'a ɗaya ta mai da farashin dalan bai ɗaya, kuma yanzu a ce suna fitar da bayanin cewa wai naira tana cikin kuɗaɗe a nahiyar Afirka da darajar ta ya faɗi warwas. Inda Babban Bankin Duniya ya bincika duka ƙasashen Afirka, ba za a ce Najeriya ba ne naira ma tana ita ce tafi kowa rashin daraja. Irin wannan bayanai ba su da daɗin ji.
Ga ƙwararre a fannin tattalin arziki kuma malami a jami'ar Kashere ta jihar Gombe, Dr. Isa Abdullahi ya tsokaci yana cewa.
Idan muka yi la'akari da haka ma za mu ga ba wani abu ne can nesa nesa ba. Tun daga kan naira yana wajen naira kamar 500 da wani abu haka a kasuwa, yanzu ana saida shi canji a zuwa dala kusan 1,000. To kin gan kika ɗauka za ki ga kusan kaso sama da 40 ɗin ya lalace akan darajar naira. Saboda haka in aka kwatanta da sauran kuɗaɗe na Afirka, kamar misali a haɗa shi da sedi na Ghana ko A haɗa da sefa na ƙasashen renon Faransa da ke kewaye da Najeriya da sauransu, sai ki ga darajar naira ɗin ne ya fi kowanne lalacewa a cikinsu, domin yanzu sefa ɗaya ma ya fi naira daraja. Kuma abu ne wanda yake daɗa lalata matsalolin tattalin arzikin Najeriya.
Shi kuwa Jamilu Muhammad, wanda ya ce a matsayinsa na ɗan Najeriya wannan rahoto abin takaici ne.
Abin takaici shine gaskiya ne kwanakin bayan nan cewa babu kuɗin ƙasa da ya lalace irin kuɗin Najeriya cikin ƙanƙanin lokaci. To gaskiya wannan abu abu ne muhimmi a wurin tattalin arziki, inda ba don Najeriya tana da wasu ginshiƙai na tattalin arziki ba wanda ya iya shanye wannan jijjigan ɗin, kuma abu ne wanda zai iya karya tattalin arzikin ƙasa kuma ya karya ƙasa ma da kanta. Duk da haka abu ne wanda ya nuna cewa tattalin arzikinmu ya samu koma baya.
Babban Bankin Duniya ya ba da shawara cewa bankunan ƙasar su ba da dama a yi hada-hadar naira a kan dala da sauran kuɗaɗen duniya. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoton, yanzu kuma za mu leƙa ƙasar Ghana. A yayin wani taro a birnin Kumasi, ƙungiyar limaman ƙasar Ghana ta jaddada yin kira ga al'ummar ƙasar da su guji duk wani abu da zai haifar da juyin mulki, tare da jan hankalin gwamnati akan ita kuma ta ɗauki matakan inganta rayuwar jama'ar, wato rayuwar al'umma. Kiran ƙungiyar dai na zuwa ne bayan da aka samu juye-juyen mulki a wasu ƙasashe da ke maƙwabtaka da Ghana, abin da aka alakanta da matsalar rashin tsaro da karayar tattalin arziki da ke haifar da kuncin rayuwa. Wakilin Muryar Amurka Hamza Adam ya aiko mana da wannan rahoton.
All Ghanaians not to wish for coup d'etat in Ghana.
Wannan ne jawabin da sakataren ƙungiyar limaman ƙasar Ghana ya gabatar yayin taron wuni 2 da suka kammala a yankin Ashanti na ƙasar, inda ya jaddada wasu bukatu da limaman suke nema gun gwamnati da ma al'umman ƙasar a ƙoƙarin su na neman ƙarfafa dangantaka da fahimtar juna tsakanin al'umman ƙasar domin ganin ba a fuskanci wata matsala mai nasaba da tsaro, duk da cewa ana ci gaba da fuskantar mawuyacin hali na taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar ba. To sai dai jigo a cikin bukatun shine kira ga al'umma da su yi ƙoƙarin kaucewa duk wani abin da zai haifar da juyin mulki a ƙasar Ghana.
Calls on all Ghanaians not to wish for coup d'etat in Ghana.
Sakataren ƙungiyar Sheikh Ahmad Kwanda kenan yana cewa limaman musulmai a Ghana suna kira da kada wani ya yi zato da hambarar da gwamnati a Ghana, sabida juyin mulki baya kawo ci gaba a ƙasa, sai dai ya mai da ƙasa baya. Duk da hakan kuwa dai muna kira ga gwamnati da ta yi ƙoƙarin ɗaukan matakai domin shawo kan matsalolin da ake fuskanta a ƙasar.
To address some economic and governance challenges.
Wannan kira da ƙungiyar limaman jihohin ƙasar Ghana suka yi ya ja hankalin mahalartan taron sosai, musamman yayin da wasu ƙasashe da ke makotaka da Ghana ke fama da matsalar juye-juyen mulki, abin da aka ta'allaka da matsalar rashin tsaro da ma kariyar tattalin arziki wadda ya haifar da kuncin rayuwa a ƙasashen. Abdulmannan Muhammad, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, kana shugaban gamayyar ƙungiyoyin musulmi ta ƙasa, wato COMOG a taƙaice, ya faɗa wa Muryar Amurka a gefen taron cewa duk da cewa akwai dangantaka tsakanin wasu al'umman musulmin Ghana da wasu al'umman ƙasashen da ke fama da matsalan juye-juyen mulki a yanzu, ba shi ke nuni da cewa wasu a nan ƙasar masu yi zaton an kifar da gwamnati na Ghana ba.
Akwai matsala, eh, akwai matsala ƙasashe duk baki ɗaya. Because muna da yawan musulmai nan ga suna da relationship da waɗannan francophone countries. Shi sa wannan we should just take our mind off it.
Akasarin lokuta dai sojoji ne suke ɗaukan matakin hambarar da gwamnatin farar hula. A don haka na tuntubi ɗaya daga cikin manyan dakarun soja ta ƙasa, wato Flight Lieutenant Musharuddin Siddiq Maiga, da ya wakilci hukumar tsaron ƙasar a taron, inda na yi masa tambaya ko shin halin da ake ciki, musamman na tsadar rayuwa, zai iya zaburar da su su ɗau wani mataki akan gwamnati, inda yake cewa.
Wannan lamari ba Ghana ba, Ghana mu mu ya buɗe, muna aiki da constitution kowane lokaci. Bisa wannan zance mu ba ta wannan muke ba. Mu muna neman haɗin kan Ghana ne da kuma cin gaban Ghana.
Limamin jihar gabashin ƙasar Ghana a Sheikh Yusuf Amudani Sulemana na daga cikin mahalartan da suka yi tsokaci.
Masasi ke kawo fitina cikin kasa. Mutane al'umma na samun zaman lafiya da jin daɗi da wadata, ana zaman lafiya. Amma ka gan an taso da Hankali, to wallahi ba zaman lafiya. Gwamnati da ba su guna mu gaskiya ba ne. Shi sa wuri kamata gwamnati ya duba da kyau, ya san da za su yi su maganta wannan. Ba su ga maganta ba, zuwa gaba dai bai baya saura ka, zuwa gaba dai bai zo ma kyau.
Duk da dai mawuyacin hali da ake ciki a ƙasar Ghana, gwamnati tare da babban jam'iyyar adawa sun jaddada cewa ba za su lamunci juyin mulki a ƙasar Ghana ba. Ghana dai na ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka da suka tinkari asusun ba da lamunin ƙasa da ƙasa ta IMF domin neman tallafi sakamakon matsala na ƙaryar tattalin arziki da ta tsunduma a ciki. Kuma masu sharhi dai na ganin wannan matakin zai iya yi taimako sosai kasanta shawo kan matsala da take fama da shi. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi.
A gaida Hamza Adam, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo, tun da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin da yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf Jago.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ma ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu duba yadda mawallafa a kafofin sada zumunta a Najeriya ke ba da mahimmanci ga yin nazari mai zurfi kafin wallafa labarai da sauran abubuwa da suka shafi rayuwar yau da kullum a kafofinsu don gujewa fadawa cikin masu yada labaran kanzan kurege da ka iya jawo fitina a cikin al'umma. Alƙalman ƙididdiga sun yi nuni da cewa zuwan intanet ya yi tasiri matuƙa a fagen aikin jarida da kuma kafafen yada labarai baki ɗaya, musamman yadda aka saba samun labaran yau da kullum kafin samun intanet ɗin, kamar a talabijin, rediyo ko jarida da ake bugawa. Rahotanni sun yi nuni da cewa a akasarin lokuta mawallafa a kafofin sada zumunta na riga malam masallaci wajen fitar da labarai kafin kafofin yada labarai na zahiri ko gargajiya su fitar da nasu, lamarin da wasu ke ganin ci gaba aka samu da ke inganta yanayin samarwa mutane 'yancin samun labarai da ɗumi su da kuma faɗaɗa hanyoyin yada labarai baki ɗaya. Sai dai a yayin da wasu masana ke nuna fargaba akan ko mawallafa a yanar gizo na ɗaukan kwararan matakan tantancewa ko yin nazari mai zurfi akan ababen da suke fitarwa, mawallafin shafin Arewa Exclusive Ukasha Muhammad Bichi ya tabbatar mana cewa yana gudanar da aikin tantance labari a matakai daban-daban kafin ya saka a shafinsa na Instagram.
Gaskiya abubuwan da muke posting sai mun tantance su. Duk wani abin da za mu yi posting sai mun tabbatar abin ya faru. For example, yanzu kamar nan maganar Zamfara nan da abubuwan da ya faru, tunda muka tantance, muka duba, muka gani, yes, ni kan har ga Allah ma sun da na yi magana da wayansu wanda suke makarantar tukunna kafin mu yi posting. So dole za ka samu dama kafin kai posting abu, wani lokaci sai ka samu challenges a wajen mutane da yawa. Wani lokacin abin da za ka yi posting za ka samu mutane suna so, wani lokaci kuma za ka samu mutane ba sa so. Amma babu yanda za ka yi, saboda kana neman jan hankalin mutane ne akan abubuwan da ke faruwa a nan arewacin Najeriya. So in ka ce kuma za ka bi da mutane, wani su za su gaya maka maganan banza, wani su kira ka su ce ma abin da kai bai dace ba, wani su ma su ce za su following ɗinka, wani su ce za su yi blocking ɗinka. Dole muna samun irin wannan challenges. Amma abin da za ka yi dole, tunda abu ne za ka posting ma jama'a, kowa da kowa ya gani, dole sai mun tantance mun gani. Ba wai kawai daga ganin labari ba, daga jin labari za mu je mu posting and the rest. Dole sai mun tsara, mun duba, mun gani. Yanzu kamar misali, in za mu yi posting kamar mara lafiya and the rest, dole sai mun bincika mun gani, mun tura an je an tabbatar mana eh haka ne. Wani lokaci har tashi da ke daga garin da nake in je wannan garin da mutanen suke. Na sha zuwa Kano, in je Katsina, in je Kaduna, in je Abuja, in ga marasa lafiya wanda suke da buƙatar taimako, kuma in sa a na, kuma har Allah ya ba da iko mutane su taimaka musu. Yanzu kin kama misali, 4 days da suka wuce akwai wani bawan Allah da yake da buƙatar neman taimako, aka haɗa ni da su, da tabbata eh mutumin nan na buƙatar neman taimako, yana asibiti a Abuja. Na posting ɗin shi and the so suddenly jiya sai Allah ya mai da su. So kafin mu posting abu muna tantancewa, sai mun duba mun gani. Wani lokaci in ya kama za mu je mu gani, wani lokaci kuma mu tura wakilan mu su je su duba mana kafin mu posting.
Shi ma mawallafin shafin Northern Trend ya ce yana ba da mahimmanci ga yin nazari mai zurfi akan dukkan labaran da suka shafi tsaro kafin ya wallafa a shafukansa na intanet.
Sunana Yusuf Abdullahi, kuma ni blogger ne a shafin Instagram wanda aka fi sani da Northern Trend. So gaskiya nakan yi dogon nazari sosai kafin na wallafa kowane irin labari, musamman ma abin da ya shafi matsalar tsaro ko kuma abin da ya danganci garkuwa da mutane ko kuma ɓatan mutane. Saboda wannan abubuwan ba ƙaramin abu ba ne ba wanda koya ka je ka fitar da shi zai iya saka mutane Cikin damuwa kuma zai iya tayar mutane da hankali. So abu ne wanda yana buƙatar nutsuwa kuma yana buƙatar sai ka tantance labarinka da ingancinsa kafin ka wallafa shi. So gaskiya duk lokacin da na samu irin wannan abun, nakan tsaya na yi dogon nazari, na yi tunani mai kyau, na ga idan na fitar da wannan abun me outcome abin da zai bayar. So kafin ne wani abun, wani lokaci nakan tuntuɓi wasu daga cikin abokanan sana'ata, wato bloggers ɗinmu na Instagram: "Wane wane, kana da labari kaza akan abin da ya faru, ko kuma an sace mutane a gari kaza, an sace mutane a gari kaza, na samu labari ko a Facebook ko a Twitter ko kuma a Instagram?" So wani lokaci sai su ce mu a ba su da wannan labarin. So sai mu dan dakata mu gani ko kuma gidajen jaridunmu nan Najeriya idan sun wallafa. So daga zarar mun ga sun wallafa din, to za mu samu ƙwarin gwiwa da mu ma kanmu za mu je mu fitar da wannan, mun san cewa ba mu da matsala kuma wannan labarin yana da inganci.
A wani ɓangare kuma, wani matashi ya baiwa 'yan uwansa shawara akan mu'amala da kafofin sada zumunta ta yadda ba za su cutar da wasu ko a cuce su ba.
Sunana Sani Balarabe. A matsayina wanda ke da sani akan amfanin kafofin sada zumunta, gaskiyar lamari yana da mahimmanci kai a mawallafi sa abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma a tantance labari kafin ka yada, sabida rashin tantance labari kafin a yada na iya kawo rikici a cikin al'umma. Ko da labarin da ka wallafa gaskiya ne, akwai abin da ke bai kamata a ce kai tsaye za ka wallafa ba saboda yanayin da al'umma ke ciki. Kuma banda haka, in ka je ka labarin da ya tada rikici ko zaune tsaye a cikin al'umma, gwamnati za ta iya kama ka kuma ta hukunta ka a bisa doka. Misali, kai a matsayinka na mawallafi a yanar gizo, kana iya ɗaukar labarin rikici tsakanin ƙabilu wanda ka iya jawo rikici a cikin al'umma. A matsayinka na mawallafin labaru a yanar gizo, dole ne ka yi taka tsantsan saboda kada ka sa al'umma cikin wani irin halin da kafin gwamnati ta shawo kansa sai an ɗau lokaci. Kuma daga ƙarshe zan yi kira ga matasa 'yan uwana da su nemi ilimin yanda ake fitar da labari yanda ba zai tada hankalin al'umma ba, kuma su ma kansu ba su je su sa kansu wata irin matsalar da sai 'yan uwa da abokai sun fara neman mafita, sun fara neman a tara kuɗi ko a neman da za a je a karɓo su a gidan kaso.
Duk da matsalolin da ake ganin masu yada labaran ƙarya a kafofin sada zumunta ke haifarwa, masana dai na jaddada cewa akwai alfanu da suke kawo cikin al'umma, kama daga yada labari ga mutane daban-daban a faɗin duniya a maimakon na gargajiya da za a ɗauki dogon lokaci kafin a samu a lokutan baya, wanda ke nuna cewa idan kana ɗan Najeriya za ka iya wallafa labari a kafofin sada zumunta da zai kai ga mutane da ke ƙasashen waje. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Murya Amurka, ni Halima Abdulrauf ke mana fatan alkhairi, mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.
Kewar kayan ba ta nan ba za sake.
To a gaida Halima Abdulra'uf, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar imel. Wasiƙa ta farko ta haɗin gwiwa ce, ta ce, "Salon VOA Hausa. Maganar gaskiya, mu talakawan Najeriya muna mai adawa da wannan shiri da ƙungiyar kwadagon Najeriya ta amincewa gwamnatin ƙasar da shi na baiwa duk ma'aikatanta naira 35,000 har tsawon watanni 6, wai da nufin rage raɗaɗin tsadar rayuwa. To mu talakawa da ba sa aikin gwamnati, wani tanadi kuka yi mana? Ganin yadda kashi 90 cikin 100 na al'ummar Najeriya wallahi ba sa aikin gwamnati. Don haka hanya ɗaya da ya kamata a bi da za ta amfani kowa ita ce mayar da tallafin man fetur." Sako daga Malam Usaini Dangwata Karasuwa tare da Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal da Ado Salati 10 ga Annabar Jau. Shi kuma Sani Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madaki a jihar Bauchi, tarayyar Najeriya, cewa ya yi, "Salon VOA Hausa. Hakika ƙara samun yawaitar sace-sacen ɗalibai don neman kuɗin fansa abin tashin hankali ne. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen matsalar rashin tsaro da ta addabe mu a ƙasar mu Najeriya, amin summa amen." To madalla, yanzu kuma ga labaran duniya, amma wannan karan a taƙaice.
Dubban ɗaruruwan rokoki da aka riƙa cillawa daga Gaza zuwa Isra'ila sun sa miliyoyin Yahudawa sun riƙa guje-guje neman mafaka a tsawon rana. Adele Rema, wani mazaunin Kibbutz Nirim kusa da kan iyakar Gaza, ya bayyana yadda lamarin ya faru, inda ya ce bayan kulle mu na sa'o'i akalla 7 a ɗakunan da muka ɓoye, a ƙarshe IDF sun iso su karkabi kowane gida ɗaya bayan ɗaya, sako da sako, sai da suka bincike komai.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a cikin jawabin shi na duk rana a jiya Asabar cewa 'yan ƙasar Ukraine na jimamin abin da ya faru a Isra'ila, inda aka harba dubban makamai masu linzami a sararin samaniya, mutane da dama suka mace a bisa tituna. Ya ce matsayinmu a bayyane yake cewa duk wanda ya aikata ta'addanci a ko'ina ne a duniya, wajibi ne ya girbi abin da ya shuka. A wata sabuwa kuma, wata mata ya shekaru 27 da jaririnta na daga cikin gwamman mutane da suka ji rauni a wani harin da Rasha ta kai a yankin Kherson na ƙasar ta Ukraine, kamar yadda gwamnan yankin ya sanar a jiya Asabar.
To masu sauraro, a nan za mu dasa aya a shirinmu na wannan lokaci, sai kuma can an jima da daddare za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Hawa Sharif da ta taya na gabatar da shirin da Julie Gresham wadda ta haɗa shirin da kuma ba da umarni da ma injiniyar mu Nashwan, ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.